Bai yiwuwa ne.
Akwai tambaya kamar duka watan a yi niyyar duka watan Ramadan.
Eh, za ka yi niyan dukan wata, amma ba musulmin da dare ya yi ya ce mai ya aje niyya.
Kamar yadda kuka ce yanzu wanda zai bulaguro. Misali mutum da yana cikin Ramadan ya yi niyya gobe zai bulaguro. Kaga wannan dama da watakila zai aje da niyyar shi na azumi. Idan tunda saboda gobe zai bulaguro. Kuma yadda kawai da yanzu ya kai kuma wani kuskure ya samu.
A in gobe zai bulaguro ya aje niyya ai.
Yawwa, ya azumi ya yi.
Ya aje niyya. Amma cikin tafiyar mun kace za ka yi azumin fa ba matsala.
Yawwa. To shi kawai shi da abin da ke cewa mutum da ya yi niyyar shi na azumta Ramadan. Ai ba sharadi ba ne duk dare sai ya jaddada niyya ko dole sai ya jaddada niyya duk dare.
A ai wannan kurin zance ne ana faɗar sa, abin ba yiwuwa ne. Na'am, da kayi suhur kayi niyya. Ko akwai mutumin da ke tashi ya suhur bai niyya martaban kamala. Wannan kurin faɗar sa ake, abin ba yiwuwa ne mala. Ba musulmin da zai tashi cikin dare ya suhur ko ya barci bai da niyyar gobe zai azumi, babu shi mala. A ce kai niyyar wata guda, wata irin niyyar wata guda za ka yi? Ba wani niyyar wata guda. Dan musulmi kowanne dare sai ka jaddada niyya. Ko ba ma faɗi maka sai ka jaddada ta mala. Da ka tashi zuhur me kai? Niyya ce.
Mutum da bai sau ba bayan kwana da kwanciya.
Eh?
Mutum da ya yi
Tun sallan isha'i dai da kake shan ruwa, ka san dai gobe da za ku raka azumi. Ita ce niyya. Kamar ce wannan wai kai niyya wata, wannan kurin zance ana faɗar shi ba yiwuwa ne wala. Kamar wani ne wanda ake ce fatalwa, ka taɓa ga fatalwa? Ha? Fatalwa ana ce, ka taɓa ga fatalwa? Hala ba wanda ya taɓa ga fatalwa mana, duk abun mummuna shi fatalwa ne. Dodo, ka taɓa ga dodo? Eh? Yanzu ba ana ce kana jin tsoron dodo ba? Wa taɓa ga dodo ɗin shi? Kurun khayal ne malam, abubuwa kurun da malam tuzkar malam wa turwa wala haqiqata laha. Da haka duk musulmi malam in ba dai ba mace ta yi haila cikin daren ba ko zai yi bulaguro ba malam, zai kwanta niyya. Da niyyarsa zai kwan, sai dai in ka aje ta kace to gobe wani tafiya zan yi, da haka ban yi niyyar azumi ba. To wani alfajir ya ke tun baka jaddada niyyan ba, ba za ka yi azumi ba. Na'am. Yace man lam yujmi'u siyama qabla na'am, wannan kenan na farko kenan, dole sai ka kudurce niyya. Abu na biyu, al-imsak anil muftirat. Mutum ya kame kenan bakinsa akan duk ababen da suke karya azumi. Min tulu'il fajri, daga ketowar alfajr ila ghurubi shams, zuwa fadawar rana. Wannan kaga shine yini na musulma na addini. Kwana na addini yana farawa daga ketowar alfajr, yana karewa daga fadawar rana. Daga fadawar rana yake kare, ba kamar na bature ba ne. Kasan bature malam murɗaɗɗen mutum, Allah bai taɓa irin yin mai jan kunnen ba da kuma kakan ɗan uwan nasa ba Yahudi. Murɗaɗɗu irin su malam ba Allah bai taɓa yin su a duniya ba malam. Shaƙiyanci dai a gindinsu ya kare. A gindinsu ya kare. Don haka kuma Allah ya ce maka wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin, Allah ce ma tabi'u qiblatak. Da za ka tsage sama ka nuna musu aljanna da wuta, ba za su bi alƙiblar ka ba. Kakka sha wahala mala. Wannan Ubangijinka ne wanda ya gama bincike akan kowa, ya san adadin 'yan aljanna nawa ne, 'yan wutan nawa ce, ba sa imani. Yanzu kai ɗan barbara ɗan ƙarshen zamani, wai ka zo wai za ka ja su musulunta, wace irin fasaha ce da kai?